To, barkanku da zuwa wannan YouTube channel tamu mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode.
Cikakkun labaran kamar yadda kuka ji, Alheri Grace Abdu ke karantowa. An harba makaman roka daga Lebanon zuwa cikin Isra'ila yau Alhamis da aka maida martani harbe-harben manyan makaman kan iyakar ƙasar, kamar yadda jami'ai suka ce, a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula bayan farmakin da 'yan sandan Isra'ila suka kai a masallacin Al-Aqsa da ke birnin Kudus. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kama wani makamin roka akalla ɗaya a yayin da ake ta jin ƙara harbe-harbe a garuruwan arewacin ƙasar da ke kusa da kan iyaka. Waɗansu majiyoyin tsaron Lebanon biyu kuma suka ce an kai hare-haren rokoki akalla sau biyu. Kafofin yada labaran Isra'ila sun ruwaito cewa an harba makaman roka kusan 30 daga ƙasar Lebanon, an kuma kare rabinsu, yayin da biyar suka sauka a yankunan Isra'ila. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila ta ce wani mutum ɗaya ya samu ƙananan raunuka. Kawo yanzu dai babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin, sai dai wasu majiyoyin tsaro uku sun ce ana kyautata zaton ɓangarorin Falasɗinawa a ƙasar Lebanon ke da alhakin harin, ba ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon mai ɗauke da makamai ba. Isra'ila ta yi yaƙi na tsawon wata guda da ƙungiyar Hezbollah a shekara ta 2006. Ƙura ta fara lafawa a ƙasar Kenya bayan makonni 2 ana zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da 'yan adawa suka kira, yayin da ɓangarorin biyu suka yanke shawarar ba da damar tattaunawa. Har yanzu shugaban ƙasar William Ruto bai bayyana yadda gwamnatinsa za ta yaƙi tsadar rayuwa ba, lamarin da ya janyo wannan zanga-zangar. Babban abin da ya tsonewa galibin 'yan ƙasar Kenya ido shine tsadar rayuwa. A hirar shi da Muryar Amurka, Silas Omenga, wanda ya kafa wani kamfanin bincike da tantance bayanai na ƙananan 'yan kasuwa da ake kira Divergent, ya ce akwai buƙatar shugaba Ruto ya mai da hankali kan hauhawar farashin kayayyaki.
The president had to sort out the political angle to the protest, which was to stop.
Ya ce dole ne shugaban ƙasa ya nemi hanyar daidaita ɓangaren zanga-zangar da ya shafi siyasa da zai shawo kan tsunduma ciki, lamarin da tuni ya fara shafar tattalin arzikin ƙasar. Tsohon babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Kofi Annan ya jagoranci tawagar masu shiga tsakani bayan da aka yi ta cece kuce a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi tsakanin Odinga da tsohon shugaban ƙasar Mwai Kibaki, wanda ya janyo Odinga ya yi wa'adi ɗaya a mukamin Prime Minister da yanzu aka soke. A halin da ake ciki, wa'adin da 'yan adawa suka ɗibaro gwamnati na tattaunawa mai ma'ana zai cika ranar Lahadi. Odinga bai bayyana ko za a ci gaba da zanga-zangar a washe gari ba ko kuwa babu. Kamfanin Twitter ya sanya gidan rediyon NPR a jerin kafofin yada labarai na gwamnati tare da yi mashi lakabi da kafar yada labarai mai alaka da gwamnati a shafukan sada zumunta. Matakin da wasu ke nuna damuwa da cewa wannan yana iya kawo cikas ga amincewar jama'a a aikin kamfanin dillancin labaran. NPR ta ce ta damu matuƙa ganin yadda aka ƙara bayanin akan dukkan saƙonnin da ta aika, yayin da shugaban tashar John Larson ya bayyana cewa ba mu yarda Twitter ta mana lakabi da haka ba. Ba san dalilin da ya sa kamfanin Twitter ya ɗauki wannan mataki ba. Tashar NPR tana samun tallafin gwamnatin Amurka ta hanyar agaji da hukumomin gwamnatin tarayya ke ba wa kafofin watsa labarai da suka hada da kamfanin watsa labarai na jama'a PBS. Kamfanin NPR ya ce tallafin da yake samu daga gwamnati ƙasa da kimanin kashi 1 ne na kasafin kuɗin da kamfanin ke kashewa wajen gudanar da ayyukansa a shekara. Sai dai har ya zuwa jiya Laraba, ƙa'idojin da Twitter ta buga da ke cewa ba a ayyana ƙungiyoyin watsa labarai masu samun kuɗin shiga daga gwamnati wanda suke da 'yancin gudanar da ayyukansu ba tare da tsangwama ba kamar BBC a Birtaniya ko kuma NPR a Amurka a matsayin kafofin watsa labarai na gwamnati ba ƙarƙashin wannan manufa.
To mai sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa a cikin wannan bidiyon domin kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode.